Rukayya Dawayya ta maka Rashida Mai Sa'a a kotu, rikici ya ɓarke. Hassan Makeup ya nemi yafiyar Hadiza Gabon. To a halin yanzu fa rikici ya ɓarke a masana'antar Kannywood bayan da Rukayya Dawayya ta fusata, inda ta maka Rashida Mai Sa'a a kotu, inda ta shigar da ƙaranta kan wasu zarge-zarge da take yi mata. Lallai dai an ga rikici inda abubuwa suka ɗaure, wanda wannan abu shine fa ya karaɗe shafukan sada zumunta. Lalle Rashida Mai Sa'a ta kira sunan Rukayya Dawayya, inda ta yi caccaka, sannan kuma ta mata tatas, ta mata wankin babban bargo, wanda hakan ne fa ya saka Rukayya Dawayyan suka shigar da ƙara kan zargin Rashida Mai Sa'a ta ɓata mata suna. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ashe bari ba shi giya bace da ubanta. Sai kuka ji an kai wannan tsohuwar yar Kannywood din, an kai mata sammaci ko? Sai kuka ga a 'yan mintoci an zo an sauke bidiyoyi ko? Fada da aljani ba riba, bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe, ramin kura ko sai 'ya'yanta. Na ce muku za ku yi magana a daina kiran suna. Ni na kira suna, ba na tsoronta. Na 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 na. Sai ga shaya amai Allah shi. An soke bidiyo wai dan ba ina azumi da bayani a baki na da kasa ana samun batir haka zai, amma da Allah ku ƙyale din na aikin lada. Jama'a, wanda yake da niyyar taimakawa a min DM, zan tura account number a ce bikin mu taimaka bayan Allah. Haya hakan nan ba ta da amfani, sai a yi amai a lashe. Ashe su ba na fin da kansu. Sai daga an ji an soke bidiyo tas. Ku je ku duba an kun ɗauka ƙarya nake, an sassauke komai da komai, duk wani sauƙi burusun da ake ta yi duk ashe a banza, ashe gaba da gabanta. Sai da ke tuwali my auntie, ina yin ki sosai wallahi, kin baza capacity. Haka nake son mutum ya zama capacity, ba wai ka zo kana ta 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 a social media ba. Ai an girma a san an girma. In wani bai iya kama girman shi ba, law za ta koya masa da ake kama girma. Wai ni da ke abubuwan ki baki san law ba ne. Ni kuka duka abin da zai fara ku taɓa ji na ambaci sunan kowa ba. Saboda me? Saboda na san law. Ni ba da kowa nake ba, novel ɗina nake karantawa. In an tambaye ni da novel ni, to ina ruwanka da novel din? Ni ma zan yi kirkirar labari da kaina in bayar ko? In yi ram da katuwa anti big anti ta sha sammaci. Allah ran da za a je hearing ina son jin ga yadda za a yi tsamo tsamo. An sauke bidiyo, ta ji tsoro, a ba ta ruwan magaji ta sha. An ce ina ni ba tsoron ki nake ji ba, zan fito in kira suna. What is your problem? Kai ta hasada mutumin da bai san kana yi ba. Like wani lokaci haka ne, you're in competition with mutanen da they are ahead of you, kuma kullum kullum zaka ganin they are going ahead, suna moving forward. Zaka suna moving forward, kai kuma kana nan a inda kake. Haba. Sit and think now. An girma a san an girma, ba komai ba ne pa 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 ba na jin tsaron kowa zan fito. No, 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 there is no need. Akwai girman da shekarun da mutum ya kai ya kamata a ce ya hankali. Yanzu ina zaka ji daɗi ana jele da kai, ka je kotu, ka je kana dawowa, kana safa da marwa akan maganar da kai a bakinka. To Allah ya ba mu ikon fin ƙarfin bakunan mu. Ni baki na kanin kafana, ba na son masifa, ba na son bala'i. Kakar nake kallon kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ne kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wayi gari lafiya a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka. Ina mai neman afuwa duk wani musulmi da yake a duniya, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da wanda na ɓatawa da wanda shi kaɗai yake gani na kamar na ɓata mishi. To Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya. Sannan ina amfani da wannan dama a matsayina na 'yan Najeriya, 'yan Arewa, irin halin da ƙasarmu take ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan gobarar da ake yi a jihar Kano, yau a yi gobara a nan, gobe a yi gobara a nan. Allah Ubangiji ka taƙaita mana. Allah subhanahu wata'ala ka kawo mana ɗauki da kanka. Allah, ba don halinmu ba, ya hayya mu. Allah, ba don mu ba, ya hayya mu. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan jarabawa da muke tsinta a jihar Kano. An yi gobara a Singa ta farko, an zo an ƙara yin gobara ta biyu.
A Singa an yi asarar dukiya sosai, kuma an yi asarar rayuka. Sannan yanzu an zo an yi gobara a 'Yan Gwangwan, an yi asarar dukiya, an yi asarar rayuka. Allah Ubangiji ka taƙaita mana. Sannan ga fitintunu da suke tasowa. 'Yan arewa, dole sai mun haƙura, mun haɗa kanmu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wallahi nasara ba ta taɓa samuwa sai da haɗin kai. Mu so junanmu, mu so 'yan uwanmu. Sai ka ga mutum haka kawai, haka kawai, ba gaira ba dalili, ba abin da mutum ya mishi, ɗauki karan tsana ya ɗora mishi. Tsanar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Ya za mu zo mu kasance ba ma son junan mu, ce muna son ci gaba? Wallahi wallahi, abubuwan da suke faruwa ko da a cikin harkokin siyasar nan ne, wallahi abin da yake faruwa a kudu wallahi baya faruwa a cikin arewacin Najeriya. Saboda a kudu ne abu zai samu ɗan uwansu, wallahi ba tare da 'yan gidansu ko danginsu ko wasu 'yan uwansu sun zo sun tsaya musu ba. Su ya su 'yan uwansu 'yan kudu za su tsaya su jajirce, su ta yi, su faɗi su tashi, har sai sun ga sun kawo maslaha wa junansu. To amma mu 'yan arewa har jira muke yi wani ɗan uwan ya zo ya wani mistake ko ƙwaya ɗaya, ko kuma yi wani abin da yake tunanin abin nan da na yi fa na yi shi na ci bilis ne. Maganar kame-kame, maganar wannan kame-kame da ake ta yi a Najeriya, maganar rigingimin siyasan nan da ake ta yi a Najeriya, wallahi wallahi sai mun dage da addu'a. Ga dama nan Allah ya ba mu watan azumin Ramadana, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Ƙasar mu tana neman addu'a. Najeriya, ƙasar mu tana neman addu'a. Mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugabannin mu addu'a. Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora su akan daidai. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu da ci gaba. Ubangiji ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasar mu. Alhamdulillahi, maganar tsaro a Najeriya yanzu akwai, me ake cewa, akwai nasarori da yawa akan da. Muna ta ganin ci gaba akan harkar tsaro, alhamdulillahi. To ya kamata mu kuma da kanmu mu haɗa kanmu, mu zauna, mu so junanmu, sannan mu yi wa ƙasarmu da shugabanninmu addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen duk wata fitina da take a Najeriya, musamman ma a arewa. Allah ya kawo mana ƙarshen duk wata fitina da take a Najeriya, a arewa. Don Allah, don Annabi, 'yan arewa, mu tashi mu farka, mu tashi. Lokaci ne na ibada yanzu. Allah yakan ba wa bawa dama duk shekara so ɗaya, so kan mu bari wannan damar ta wuce mu. Mu wanke zukatanmu, mu nemi yafiya 'yan uwanmu musulmi da ma arnan duka, da musulmi da arni, duk wanda ka cuta duk ɗaya ne. Allah in ya tashi hisabi, ba ruwansu, zai maka hisabi daidai da abin da ka yi. To mu nemi yafiya wa 'yan uwanmu. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana baki ɗaya. Wallahi ni dai duk wanda ya mun ba daidai ba a social media, a me ake cewa, a fili.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup ya nemi yafiyar Hadiza Gabon a karon farko. Hassan Makeup ɗin da ya nemi yafiyar Hadiza Gabon ne, inda ya ce abun da ya mata a kwanaki ta yi haƙuri ta yafe mas. Lalle Hassan Makeup a kwanaki ya yi wa Hadiza Gabon wani abun da ya ɓata mata rai, ta yi blocking ɗin shi. Ita dai Hadiza Gabon a kwanakin baya ta rame, inda aka ga daga ƙiba ta dawo ƙasusuwa, wanda hakan ne ya jawo Hassan Makeup ya tofa albarkacin bakinsa. To a yayin da Hassan Makeup ɗin ya tofa albarkacin bakinsa ne fa sai ya suɓul da baka ya faɗi wata kalma. Kalman da Hassan Makeup ya faɗa shine Hadiza Gabon ba ta yi kyau ba da ta rame, ta koma da ƙibanta ta fi kyau a can, don shi yana son ya ga mace bulbul da ƙiba. Wanda hakan ne ya jawo masa blocking a gun Hadiza. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane, fatan kuna lafiya. Wannan abin nashi ne a lulluɓe. To tun dama a social media ne aka fara shi, a social media za a ida. Hadiza Gabon, dan girman Allah, in kina wa Allah, in kina ma wannan watan da ya kama na neman lada, dan girman Allah ki haƙuri. Ni dai na san ba miki ba laihi, amma in na miki laihi ki haƙuri. Ki karan kanki ma kin yi block na akan lokacin da kika rame kin wannan. Lokacin da kika rame na ce a Hadiza Gabon wannan jiki bai bi wannan rama ba ta miki ba, ta miki, kika yi block na. Lokacin da muna faɗa da Murza kika yi debloke na, kika ci gaba da kallo na, ban san ba hawa ban san masabka hallo da akwan bi hallo da na ga kin yi block na. Mi na yi miki? In dai ni Hassan Makeup na miki wani abu, dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
Ba sai kin buɗe ni ba, ki yi haƙuri dai, ki yahe masa, saboda wannan watan neman lada ne. Baiwa kana azumi kuma kana gaba da wani, kin ga ba daɗi. Gashi da gobe sai Allah. Kuma ni Hadiza Gabon, a yanda nake gani ma, a yanda kika kai kika kawo, wallahi a yanda kika kai kika kawo, kika amsa sunanki, wanda ana zanen star sai an sayo sunanki, wala kin yi ƙarfin maki, ko zagin ki za a rinka yi, ki buloken mutum. Ai capacity ki ya wuce in kin ga bidiyon mutum ma ta koye na koya zage ki, ki buloken shi. Wala kin gani biki gani ba. To dan girman Allah, in kina wa Allah, kina wa wannan watan, har Musa na Faransa na magana, nace dan Allah ce mata yayi mini. Dan Allah da annabi, wallahi ban san abin da mata, in dai na miki wani abu, dan girman Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ni ne na san na huɗu wannan. Kuma sai magana ta biyu wanda ce kawai dan an je an tambaye ki, wai kice wai ni fans ɗinki ne, he wannan kaɗai ban san ko shine ba ta mata rai ta yi bulukina. To dan girman Allah, ita karan kanta wanda ne malihin na ce ta yi haƙuri, ke ma ki yi haƙuri. Dan Allah, ni wallahi ban da san tashin hankali cikin watan Ramadan. Ba ni cikin ba kallacin watan Ramadan ba, ni cikin wata ne ma ban na ma san tashin hankali ne kwata kwata. Dan girman Allah, Hadiza Gabon, dan girman Allah, in kina wa Allah, ki yi haƙuri, ki yahe mai in na miki wani abu. Dan girman Allah, dan manzan Allah, ki yi haƙuri. Sai an jima. A ayo, to na me zan yi? In yi azumin banza? In yi azumin banza? Hauka nake yi. Ban na gaba da kowa, kowa ya haƙuri, kowa ne ni. A kun ga ku bar ni da Allah.